Yana tare na Allah, masu bautan Allah, masu tsoron Allah, masu bin Allah, masu bin umarnin Allah a cikin wanda annabi su ya zo musu shi rabbiyu da yawa na Allah wanda aka kashe shi tare da wannan annabi. Ba annabi mu ake magana kan su, ana bayyana. To in ma an kashe Annabi Muhammad, shi kaɗai ne aka kashe ci Allah. Me yasa su wa'incan da aka kashe annabawansu suna tare da annabawan? Me Allah ya ce da aka kashe su? Ka yi min nabi kutila ba ku biyuna, yana tare da mutanen kirki masu bautan Allah da yawa, amma kashe shin fama wa sahabban shi sun ji tsoro sun gudu ba. Kaga an dawo da maganar kansu kenan. Ku me yasa kuka gudu don an ce an kashe annabi? An gane magana yadda yake ko? Allah na ba su labari ne, in ma an kashe ma'aiki, to ai annabawa an kashe su tare da mutanen su, ko mutanen ba su gudu ba. Fa ma wahanu, mutanen ba su gudu ba, ba su ma tabalu, ba su ji tsoro ba, lima asabahu, na abin da ya same su don an kashe annabi su fi sabilillah min aljirahi, na rauni don an kashe ku, kun ce an kashe annabi, an ji muku ciwo, wa qatl anbiya'ihim wa ashabihim. Su wa'innan mutanen an kashe annabin nasu, ba su gudu ba, ba su canza ba, kuma sun ji ciwo. Wa ma da'ufu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba an jihadi, ba su yi rauni ba. Ku me yasa za ku yi rauni? Wa mastakanu, kuma ba su kankan da kai mu kafirai ba. Lokacin da ka gudu makafiri, ai ka kankan da kanka, ka wulakantar da kanka. Su ma da'ufu mastakanu, ba su kankan da kai ga li'adubu, ga makiyansu ba. Kama fa'altum, kun ji ko yadda ku kuka yi hina kila lokacin da aka ce kutunan nabi, ku ana cewa an kashe annabi, sai kuka kama kuka watsa. Wai to tunda an kashe annabi, waye ba za a kashe ba? Haka aka gaya muku. Su wa'ancin ba su yi ba, sai ku za ku, tare da irin daraja, tare da irin girma, tare da irin karamci da Allah ya muku ku al'umma annabi, ku ne don an ce an kashe annabi ku sai ku gudu ku watsa. Sauran annabawan wanda za su yi aiki ɗaya a ba su lada ɗaya, su yi zunubi ɗaya a ba su zunubi, su yi niyyar zunubi, in ma ba su zunubi ba a rubuta sun yi zunubi. Kai ko al'umma annabi, ka aiki ɗaya mai kyau a baka lada 10, kai zunubi a baka lada ɗaya. In kai niyyar aiki mara kyau kuma ba za a rubuta kai aiki mara kyau ba. Su ko niyya kawai, in kai aiki mara kyau za a rubuta musu. Me yasa za ku gudu? Me yasa za ku watsi? Wallahu yuhibbu sabirin. Allah na son masu haƙuri, masu dauriya.